Wa'yansu yaran suna so su yi aure, amma in suka tuna kuɗin haya, an suka yi lissafin wannan, sai ka gani an fasa, sai a ce sai zuwa gaba.
Magana.
Babban burin kowane ɗan adam ya ga ya mallaki muhalli na kansa, idan ba shi da ƙarfin mallakan muhallin ya ga ya samu ingantaccen muhalli na haya. To sai dai al'umma da dama na ci gaba da kokawa game da yadda farashin haya ya yi tashin goron zabi.
Sunana Alhaji Abdulaziz Dabo da Latin ya kawada. Kaga wannan tsadan na gidajen, tashin goron zabin da ya ma wuce lissafi. Saboda kaga misali da irin gidajen da za ka ga a ce kaman gida mai rukunin ɗaki biyu shine ake cewa two bedroom ko? To a da in ka ga gidan da 350 ba ƙaramin gida ba ne. Kuma a area mai kyau. Amma a yanzu irin waɗannan gidajen da ake kama su a 350,000 yanzu su ne ake masu maganan miliyan 2.5, miliyan 3. Kaga akwai matsala. Ta ina ne za a fara? Saboda Allah ga kuma ainihin rayuwar ta tsananta, ba hanyar samun ma kuɗin tukunna. Saboda yanzu ba wani mai hanyar samun kuɗi mai garanti in dai ba cikin gwamnati kake ba. In dai kana kasuwanci ne ko kana wani harka na wani abu, wallahi ba yanda za ka samu kuɗin da kake buƙata wanda zai ishe ka ka kama haya, ka sa 'ya'yanka makaranta, ka yi wani, wallahi babu.
Aisha Ibrahim. Wa'yansu yaran suna so su yi aure, amma in suka tuna ga kayan da za a ba da lefe su waye za a abin nan, kuma ga kuɗin haya. An suka yi lissafin wannan, sai ka gani an fasa. Sai a ce sai zuwa gaba. Ga kuɗin haya ma yanzu ya zama abin da ya zama. A ce ɗaki ɗaya 30,000. Ciki ɗaya fa a ce 30,000.
Cikin ma talakawa.
A cikin talakawa fa ciki ɗaya in za ka kama ciki da falo ma daga ce maka 70,000, in ma akwai kicin da bayi ma a ce sai 100,000 da wani abu. Ana nan kafin shekara ta kewayo, in Allah ya kawo rabo, sai ka ga matan shi ta haihu, kuma gashi zai biya kuɗin haya. Ka gani? Ga ɗawainiyar suna, ga ɗawainiyar kuɗin haya. Shi kuma mai gida in ba ka samu mai haƙuri ba zai ce shi fa sai an bashi kuɗin hayan ci. Idan ba a bashi kuɗin hayan shi ba a tashi.
Ni ne Ibrahim Babangida, shugaban Katsina Daura na unguwan Shanu. Mafi yawancin masu tsadan gidan haya abin da suke a alakantawa da shi cewar kayayyaki komai za ka saya na ₦1000 yanzu ya zama 10,000. Siminti ne, kwano ne, yashi ne, mai aiki ne wanda za ka ɗauka. To shi ne dalilin da ya sa duk abin da mutum zai tashi yau in ka ware guri ko ɗaki za ka gyara za ka kashe 5,000, sai ga sai ka kashe 25,000. To wannan shi ke kawo tsadar gidan haya, kuma bai san cewar a'a duk abin da ka sauƙaƙa Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa maka kai ma. In ka tsananta to Allah fa zai tsananta maka. Kar ka ga cewar a'a ka karɓi kuɗi, to ƙarshen kuɗin duk su tafi kuma a iska, ba wani albarka a ciki.
Ya kamata duk wanda ya gina gidan haya yana son ya ba da haya, ya kamata gwamnati ita ma ta shiga ta yi ruwa ta tsaki. Ka gane? In ma ya so a ba da farashi range, a ce daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza ga abin da ya kamata mutane su rinka biya.
To da fatan dai da dama daga cikin waɗanda ke da muhallin nan, musamman ɓangaren masu ƙara kuɗin haya, za a dawo a waiwayi halin da al'umma ke ciki marasa ƙarfi a sauƙaƙa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.